Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa. Ta haka ne zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan mun ɗora. Abun mamaki, kifi ne gashi nan mai surar ko kuma in ce siffa ta jirgi, wanda Allah kan iya yin duk abin da ya ga dama akan bayinsa. Kiyafen dai ba kifi ne ba kala ɗaya ba, sannan ga wani kalan shi ma kamar yadda kuke gani. Mafi yawancin lokuta Allah kan yi abin da ya ga dama a cikin halittunsa domin su zama manya-manyan ayoyi a wurinmu, saboda gane girman Allah da yadda yake yin abin da ya so a inda ya so kuma akan abin da ya so a kuma lokacin da ya so zai kuma ko zai yadda ya so ko da kuma ba a so. Haka zalika wannan ma babban abun al'amarin da kan iya tashi kenan ke iya faruwa, kamar yadda ga yadda ya fara, ga yadda ya ƙara, ga yadda ya ƙara, ga kuma yadda ya kai ga matakin da har aka kai ya zama mutum. Aya ce cikin Kur'ani inda Allah yake bayani kwatankwacin misalin kenan domin tabbatarwa. Sannan wannan shi ma abun mamaki ne da Allah ne kan yi halittunsa a cikin abubuwa domin ya cire mana ayoyi mabambanta, domin yi mana wa'azi akan yanayin rayuwarmu, domin tabbatar mana da shi ke da iko akan komai. Ga shi dai karas ne mai kala da yanayin mace da kuma namiji, iko sai Allah. Wannan abubuwan da yawa idan ka kalle su sai su ƙara maka imani da taƙawa da kuma sanin girman Allah. Allah ka yadda mu so.